To fa ana wata ga wata. Kamar da yadda kuke gani a wannan bidiyo, Samira ce inda ta ci alwashin cewa sai ta ƙona Asma'u a cikin shahararren shirin nan na Garwashi. Kamar da yadda masu kallon wannan shiri sun ga yadda wannan tatabarza take kasancewa. To gashi fa Samira ta ɗauko fetur, sannan kuma tana ƙoƙarin bulbulawa abokiyar zaman nata, ko mu ce kishiyarta, wadda take so ta zama kishiyarta, wato Asma'u. Dukkanin wanda ke kallon wannan shiri ya san abin da ya faru, inda mijin Asma'u, wato Yaya Madan, ya alkawari cewa zai auri Asma'u bayan abubuwan da suka faru. Bari mu ɗan yi muku bayani kaɗan akan abubuwan da suka faru, duk da cewa kun sani, amma da yawa daga cikin mutane ba su fahimci wani abin da ya faru ba kafin shi Yaya Madan ɗin ya bayyana cewa yana so ya auri Asma'un. Abin da ya faru, Asma'u ta aure mai kanjamau, wato Alhaji MD, inda kuma ko da ma bashi da kanjamau ɗin dai, ta auri wanda ya kasance yana tsoron matarsa sosai, domin kori dukiyar da yake takama da ita. Matar dan tasa ita ce mai wannan dukiya, hatta komai da komai da yake takama da ita, da kamfani da komai, duka sunanta ne. Kun ga kenan a yanzu idan ta jinye mai tallafi zai zama na matsiyaci wanda ba shi da komai. Hakan ne yasa wannan mata tashi tana jin labarin cewa ya yi aure, ta yi tattaki ta je har wannan gida inda aka kwatanta mata, aka bata dukkanin bayanan da take so, saboda akwai uwar kuɗi a hannunta. Bayan ta je wannan gida ne ta samu Asma'u da kuma mijin nata ana ƙoƙarin cin amarci, inda nan take ta feɗe biri har wutsiya, ko shirin ta mai koma gaskiya ta faɗa dai, ta dai kore ta kuma ta yi nasara akan wannan abu nata. Hakan ne ma yasa ta faɗa wa Asma'un cewa fa mijinta da take ƙoƙarin wato yin tarayya da shi ta auratayya, to tabbas wannan miji nata fa yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato da cutar HIV. Hakan ne masa ta kawo masa maganin sa domin kare manta bai sha ba, sannan ita kanta tana shan maganin nata. Wannan abu ya tsorata Asma'u sosai, wanda kuma ta ce wallahi dole sai ya sake ta a cikin wannan daren, duk da cewa da dama can mijin Alhaji MD din ya kasance yana da niyyar sakin nata, saboda babu yanda zai yi, dole sai ya sake ta. Dalili kuma shine matarsa ta riga ta kama su, kuma ta bashi lokaci kankani da ya sake ta kuma ya zo ya same ta. Alhaji ya yi ƙoƙarin da ya samu ya wato kai bantan shi a wurin Asma'u, amma sai dai Asma'u ta ci alwashin cewa ba ta taɓa yadda ba. Kan nema sa ta fito ta gudu ta kulle ƙofa. Da ƙarshe dai Alhaji Emdan ya sake ta. Bayan ya sake ta, sai ta kama hanya ta taho inda wato dai ya kawo ta da mota ma, har ya kawo ta har gida. Wannan ne yasa Asma'un ta yi tattaki ta je har ofis ɗin wato yayin Madan washe gari kenan, inda ta je ta roƙe shi don Allah dan Annabi da ya taimaka mata ya aure ta, saboda idan dai har bai aure ta ba, tabbas za ta iya mutuwa, saboda a yanzu ba ta da burin da ya wuce ta ga ta aure shi. In ba shi ba, tabbas sai rijiya. Ta sha masa alwashin cewa fa in dai har ta rasa shi, to abin da zai biyo baya shine mutuwa a tattare da ita. Daga ƙarshe dai shi ya yi ɗin ya gamsu, dama can yana santa, kawai dai yau da gobe ne tafi ƙarfin wasa. Hakan ne ma yasa da ƙarshe dai ya aminta kuma ya nuna zai aure ta. Sai dai kuma abin bai yi wa Samira daɗi ba, har an kusa ɗaura wannan aure ma a tare ba tare da Samiran ta sani ba a samun gidansu. Hakan ne mata da Samiran ta samu labari wajen ƙawarta, sai tattake ta zo har gidansu Asma'un ta riƙe ta da masifa, wanda kuma daga ƙarshe aka mamake ta, aka turmushe ta, ana ƙoƙarin sheƙe ta ma. Ta ji wahala. Hakan ne yasa ta fita ta ɗauko galan da fetur inda take ƙoƙarin bulbulawa Asma'u. Wannan da ƙarshe kuma fim ɗin ya ƙare. To me zai faru bayan nan? Abin da zai faru shine Malam Sani zai shigo cikin wannan gida ya hana faruwar wannan lamari, ko kuma ya yi Mudan. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section akan wannan abu da yake faruwa a cikin wannan shiri na Garwashi Wuta. Lallai wannan shiri ya ci sunansa mai suna Garwashi Wuta. Ku tofa mana albarkacin bakin ku a comment section. Mun gode.